ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Talata ne wanda ya daidai da daren 11 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, wadda ta daidai da 31 ga watan August shekara ta 2009. Wannan shine ƙasar na bakwai daga cikin jeren giyar muqaddimar tafsirin Alqur'ani mai girma wadda ainihin muke gabatarwa, wadda muka yi watake da cewa Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Kafin mu fara ainihin wato darasin da za mu fara a yau, ga jaje da ta'aziyar mu ga jama'ar ƙasar Zazzau baki ɗaya sakamakon ambaliyar ruwa da aka samu a daren jiya a idda ta ci wasu gidaje da kuma wasu bayan Allah, musamman daga cikin al'ummar musulmi. Jama'a, muna taya ku jaje da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta wa 'yan uwa musulmi maza da mata waɗanda ainihin aka yi asarar rayukansu a wannan ambaliya. Gidaje da suka rushe da shaguna da asarori da aka yi, mune muku jaje, muna fatan Allah ya mai muku da alheri. Ya Allah, muna roƙon albarkar da ke cikin wannan damuna ka haɗa mu da ita, duk wani sharri da ke ciki Allah ka kawar mana da shi. Allah ka same mu da ruwa mai albarka. Za mu ci gaba, jama'ar musulmi. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, na yi alkawarin cewa dama wannan darasin namu zai kasance ne dangane da bayanai akan tsarin da malaman tafsiri suke gudanar da tafsiri. A yau abin da nake so zan yi magana a kai, in Allah ya so, da darussan da za su biyo baya a cikin 'yan kwanakin nan masu zuwa, shine tarihin tafsiri da kuma malaman tafsiri a musulunci. Wanda sakamakon haka zan yi bayani dangane da salon da tafsirin Alkur'ani ya ɗauka har zuwa duniyar mu ta yau dangane da binciken al'amuran tafsiri na Alkur'ani mai girma. A hannuna nan littafin At-Tafsir wal Mufassiruna ne na babban malami Ad-Doktor Muhammad Hussein Zahabi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wannan littafi bayan malamin ya rubuta shi ya rasu, sai ɗan shi Dr. Mustapha ya tashi ya ta haƙiƙin littafin. A da an buga littafin a mujalladi biyu ne, amma sakamakon wannan sabon bugu da aka yanzu sai ya zama ainihin mujalladi uku. Hakikanin al'amari, daga cikin littattafai da aka rubuta mafi inganci a waɗannan zamunna dangane da ilimin tafsiri shine wannan littafin da yake a hannuna, tare da cewa malamai da dama kamar su Dr. Fahad sun rubuta littafai akan ainihin tarihin tafsiri da kuma ainihin masu tafsiri, amma lallai littafin malam Dr. Hussein Zahabi ya kai ya kawo ƙwarai da gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Abubuwan da nake so zan yi tsokaci a kansu a yau su ne dangane da cewa wane ne ya fara yin tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma yaushe ne ya fara, sannan sewa, sannan wane salo ne makarantun tafsiri suka ɗauka a zamanin sahabbai da tabi'ai, sannan tabi'ut tabi'ina da waɗanda suka biyo bayan su, waɗanda su suka fara zama suna tattara tafsirai suna kuma ainihin rubuta tafsirai nasu na kansu, wane irin salo ne na ainihin tafsiri suka ɗauka. Masu saurare na, idan ainihin za ku iya tuna da darussan da muka gabatar a makon da ya gabata, mun yi tsokaci akan cewa mutum na farko da ya fara yin tafsirin Alkur'ani shine wanda aka saukarwa da Alkur'ani din, fiyayyen halitta Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda Allah ya saukar mishi da Alkur'anin kuma ya wakilta shi domin yi wa al'umma bayanin Alkur'anin da ya saukar musu. Allah ya ce, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukar maka da Alkur'ani ne dan ka yi wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lallai annabi ya tsayu da yin waɗannan bayanai nau'i nau'i na bayani. Bayanin farko shine ya karantar, ya bayyana dan a yi wa abin kyakkyawar fahimta. Bayani na biyu shine abin da yake musu yayin da kuskure ya samu ɗaya daga cikinsu ko wasu daga cikinsu na fahimta ko kuma ainihin aikin Alƙur'ani mai girma. Bayani na uku shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aza su a aikace akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora shi a kai, ko da ba tare da ainihin bayani ba na fatar baki.
Bayanin farko shine abin da ya fi yawa a cikin aikin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Mun fahimci haka ne a cikin asaran da muka karanta a baya, a inda sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka ce idan suka koyi karatun ayoyi guda 10 ba za su wuce su ba sai sun iya karatunsu, sun haddace su, sun san ilmomin da ke ciki, sannan sun yi aiki da su. To idan sahabi ya ce sai ya koya, ya iya, ya gane fassara, ya gane ma'ana, ya yi aiki, waye malamin shi? Waye malamin shi da ya koya mai waɗannan abubuwa? Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A ƙarƙashin wannan magana kaga a fakaice sahabbai suna nuna mana irin yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake tarbiyyar su, ya karantar da su, ya haddatar da su, ya fassara musu, ya nuna musu ma'anar, sannan ya ɗora su akan aikin, sannan sai a ƙara daga ayar da ainihin aka kwana. Wannan yana daga cikin aikin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Don haka a taƙaice ba tare da ɓata lokaci ba, tarihin fassara Alƙur'ani da bayanin Alƙur'ani a musulunci ya fara daga kan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne. Innama inda malamai suka tattauna, kamar yadda Sheikhul Islam da al-Imam Suyuti suka tattauna, shine ko Annabi ya fassara wa musulmi Alƙur'ani gaba ɗayan shi ne? To, idan aka ce fassarawa ko tarjama, ya kamata wannan technicalities ne, wato waɗannan istilahat ne kawai na malamai. Asalin fassarawa abin da take nufi bayani kawai, shine abin da take nufi bayani. Amma tarjama ita ce irin fassara da muke gani a gefen ainihin harshen Larabci na Alkur'ani, ko a yi da Hausa, ko a yi da Faransanci, ko Yarbanci, ko da wani yare mabambanci. Ta yiwu wani abin in aka fassara maka, in ka karanta shi ba za ka gane shi ba sai ka samu bayani. A ƙarƙashin wannan, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba tarjama Alƙur'ani yake ba, domin Annabi baya jin wani yare in ba Larabci ba, sallallahu alaihi wa sallama. Kenan ashe abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yi shine bayani, shine tafsiri, shine sharhi, sallallahu alaihi wa sallama. Waɗannan bayanai ko da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yi, yana yin su ne da iyakacin yadda sai mutum ya gamsu, ya fahimci haƙiƙanin abin da ainihin ake nufi. A ƙarƙashin wannan ne zaka ga sahabi ya jawo dogon hadisi. Idan ya jawo dogon hadisi sai ka ji ya cike da wata aya, ya ce ai in kun so ma ku karanta inda Allah yake cewa fitratan lahi allati fatara nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Abu Huraira, Allah ya kara mishi yarda, a cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari ya ruwaito da Muslim, wani lokaci yake karantar da sahabban shi, wato jama'a shi, shi Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kullu mauludin yuladu ala al-fitra fa abwahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi kama tuntiju al-bahimatu al-bahimata al-jam'a hal tuhissuna fiha min jad'a. ثم يقول أبو هريرة رضي الله عنه اقرأوا إن شئتم فطرة الله التي فطر الناس عليها إلى آخر الآية. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce kowane ɗa ana haihuwar shi ne salin alin, a shirye yake da ya karɓi dukkan shirya da ta zo mishi daga Allah. Sai dai kaico idan iyayen shi Yahudawa ne, sai su gurɓata wannan tarbiyya tashi, sai ya zama ba Yahude. Idan iyayen shi Kiristoci ne, sai su gurɓata shi, sai zama Kirista. Idan maguzawa ne ko masu bautar wuta, su ma haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya buga kyakkyawan misali wanda kowa zai iya fahimta, sai ce ka dubi ɗan tinkiya sanda aka haife shi. Ka taɓa ganin an haifi ɗan tinkiya da tsagaggen kunne? Ma'ana kamar da Hausa yanzu ka ce ka taɓa ganin inda aka haifi ɗan agwagwa da tsagaggiyar ƙafa? Din da kaga tinkiya da tsagaggen kunne ko agwagwa da tsagaggiyar ƙafa ko ɗan mutum an yi mishi tsaga, ba haka ainihin ya zo ba. Gwargwadon yadda iyayen shi suke haka suka yi mishi tsaga, gwargwadon yadda masu mallakar wannan dabba suke haka suke tsaga ta. Haka duk inda ka ga ɗaya duro duniya, salin alin zuciyar shi take fara ƙar. Amma al'ummar da ya taso cikinsu su ne suke tasiri dangane da irin aƙidar da zai ƙudurce. Yanzu kaga wannan hadisi ne, ashe wannan hadisi ya zo ne don ya fassara wata aya wadda sai daga bayan kawo hadisin sai Abu Huraira ya ce in kun so ku karanta idda Allah yake cewa fitratallahi allati fatara nasa alaiha, halittar Allah kenan wadda haka Allah Maɗaukakin sarki yake halittar jama'a. A ƙarƙashin wannan Ashe wannan hadisin duk tsawon shi da ya zo, ya zo ne don ya bayyana menene ake nufi da halittar Allah. Ana nufin Allah yana yin halitta ne ya bar mutane salin alin, sai dai iyayensu ko kuma wasu shaidanu su zo su kawar da su akan hanya. To idan kun gane wannan jama'a, wannan yana daga cikin uslubin bayani na farko wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake wa sahabbai, shine ya bayyana musu bayanan da har sai sun gamsu ƙwarai da gaske. Dubi bayani dangane da alamomin tashin alkiyama, ɗauki misali dangane da fitowar rana daga yamma, ɗauki misalin sauka Annabi Isa a ƙarshen duniya, ɗauki misalin Ya'juj wa Ma'juj, ɗauki misalin fitowar Almasihu Dajjal. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi sharhi game da waɗannan abubuwa fes, amma yana sharhin yana tsuntsunko ayoyin Alƙur'ani yana ƙara musu bayanai a kai. A ƙarƙashin haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ingantacciyar maganar da malamai suka tabbatar kamar yadda ne ishara daga Ibnu Taymiyya da Suyuti, shine dukkanin Alqur'ani manzon Allah ya bayyana wa sahabbai shi gaba ɗaya, babu abin da ya ɓoye. Domin tunda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim, an saukar musu da littafi ne don kai musu bayanin duk abin da aka saukar musu. Sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah ya yi wannan bayanin. Na biyu, dukkan kuskuren da sahabbai suka samu kansu game da fahimtar wata aya ko wata sura ta Alkur'ani, sai da manzo Allah ya ɗora su akan abin da yake daidai, bai yi kara ba, domin malaman ilimin usulu sun ce la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil hajati, bai halatta a jinkirta bayani daga lokacin da ake buƙatar shi ba. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama duk sa'ad da ya riski wani kuskure dangane da waɗannan sahabbai, sai ya tsaya ya yi musu sharhi sun fahimta. Allah ya ƙara tsira da aminci gare shi duniya da lahira. Na uku, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kai yakan ainihin wato kwatanta wa sahabban shi aikin wani abu daga cikin al'amuran da Allah ya wakilta shi yayi a aikace. Misali, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake zuwa masallaci, sai ya hau matakalar farko ta mimbari, ya kabbarta sallah, ya yi Fatiha da sura, ya yi ruku'u, ya ɗago daga ruku'u, sannan sai ya sakko da baya, sai sujuda a ƙasa, wato ƙasan mimbarin. Haka da ya idar da sallar sai dawo ya zauna dafa'an akan mimbarin, ya ce na yi sallah akan mimbari ne domin ku hangi sallata kuma ku koyi yadda ake sallah akan mimbari in ta kama. Duk wannan menene? Duk bayani ne. Ma'ana hawa da ya tudun mimbari domin na nesa masu hango shi. Sannan kuma ƙarin hikima ta biyu shine ya hau ne domin ran da wani limami ya hau mimbari yana sallah ka a ce ya zo da sabon abu. Ran da wani limami ya ɗari mamun shi da wani ɗan tudu kaɗan, kar a ce liman ya yi girman kai. Idan kun gane wannan jama'a, a takaicen takaitawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi sharhin Alƙur'ani, ya yi wa bayanai, ya yi wa sahabbai bayanan shi baki ɗaya, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To daga nan sai ainihin al'amarin malanta ya koma wurin zakakuran sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To da yake Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama teku ce wajen ilimi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga dai shi kadai ne, shine malamin tafsiri, shine malamin tauhidi, shine malamin tarihi, shine malamin aqida, shine malamin lughal arabiyya, shine malamin tarbiyya, shine malamin fiqh, shine malamin komai. To wannan irin goma da goma sai ɗan gata da Bahaushe ke cewa Allah ya haɗa wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ita gaba ɗaya. Amma wannan baiwar kuma da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi sai ya rarraba ta a tsakanin ainihin sahabbai ɗin. Idan aka zo magana Alƙur'ani, ana magana su Sayyidina Ali ibn Abi Talibin kenan wajen ƙira'a da tafsirin shi da haddar shi. Abdullahi ɗan Abbas, ƙira'a da tafsirin Alƙur'ani. Abdullahi ɗan Mas'ud, Ubay ibn Ka'abin da makamantan waɗannan su ne zakakuran alarammomi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan aka zo al'amarin da ya shafi hadisi fa, ana komawa kan su Aisha ne, su Jabir, su Abu Huraira, su Abu Sa'id al-Khudri, su Anas dan Malik da makamantansu.
A ɓangaren hadisi su kuma idda suka riƙe wa manzon Allah gado kenan, sallallahu alaihi wa alihi sallama. In ka to ɓangaren fiqhu fa, sai ka ga manya-manyan sahabbai irin su Sayyidina Umar, su ne ainihin malaman fiqhu, irin su Mu'azu dan Jabal, irin su Abdullahi dan Umar. To haka al'amarin ya kasance a ɓangaren tafsiri. Haƙiƙanin al'amari, ba dukkanin ainihin wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne suka ƙware game da tafsiri ba. Ashe wannan ya mana ishara zuwa ga cewa idan Allah ya maka baiwar ɗalibai da dama, bayan ka karantar da su karantarwa wadda za ta kai ka iya bambance wane yana da baiwa akan kaza, to sai ka zo ka kasafta makarantar ka ta zama faculty by faculty. Ka kasafta waɗanda kaga Allah ya musu baiwar Qur'ani, ka ba su wannan dama, ka haɗa su da kayan aiki. Waɗanda kaga hadisi, ka ba su wannan dama. Sai zama kai ɗaya ne, amma sai ka ƙyanƙyashe su iri-iri kwatankwacin yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yi. Da yake tafsiri muke magana jama'a, abin da za mu ba da ƙarfi a nan shine su wane ne malaman tafsiri daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Lallai al-Imam Suyuti, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, ya rubuta littattafai masu yawa game da abin da ya shafi ilimin tafsiri, amma littafin da ya fi kowanne shine Al-Ittiqan fi Ulumil Qur'an. Asalin wannan littafi game da ulumul Qur'an ne, amma Suyuti kuma ya ba da ƙarfi akan ilimin tafsiri. Amma Suyuti yana da risala ta musamman wadda ya rubuta ta, At-Tahbir fi ilmi usul tafsir, juz'i guda ce haka kwatankwacin girman littafin Bulughul Maram ya rubuta ta. To a nan abin da za mu ɗauko daga cikin abubuwan da Malam Zahabi yake kawowa daga cikin littafin Al-Ittiqan ya ɗauko, Malam yake cewa: wa qad adda Suyuti rahimahullahu fi al-Ittiqan man ishtahara bit-tafsir min as-sahaba wa sammahum, wa hum al-khulafa'u al-arba'a, wa Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas wa Ubay ibn Ka'b wa Zaid ibn Thabit wa Abu Musa al-Ash'ari wa Abdullah ibn Zubair. Imam Suyuti ya ce ƙwararrun malaman tafsiri cikin sahabbai mutum 10 ne. Akwai Abubakar da Umar da Usman da Ali da Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas da Ubayyu dan Ka'ab da Zaidu dan Sabit da Abu Musa al-Ash'ari da kuma Abdullahi dan Zubair, Allah ya ƙara musu yarda. Sai dai kuma malam ya ce wa hunaka man takallama fi tafsiri min as-sahaba ghayr ha'ula'i ka Anas bin Malik wa Abi Huraira wa Abdullah Ibn Umar wa Jabir ibn Abdullah wa Abdullah ibn Amr ibn al-As wa Aisha wa ghayr. Ma'ana sai ke cewa ai banda waɗancan guda 10, waɗancan sun shahara a fagen tafsiri ne. To akwai wasu waɗanda jefi-jefi zaka ga su ma suna magana akan tafsiri, kamar Anas, kamar Abu Huraira, kamar Abdullahi dan Umar, kamar Jabir, kamar Abdullahi dan Amr dan As da Aisha da makamantan haka. Sai ce ghaira anna ma nuqila anhu fi tafsiri qalilun jiddan. Sai dai fassarorin da aka ɗibo daga waɗannan mutanen na ƙarshe cikin sahabbai to ‘yan kaɗan ne ƙwarai da gaske. Walam yakun lahum min ash-shuhrati bil qawli fil Qur'ani ma kana lil asharati al madhkurina awwalan. Fassarar da waɗannan suka yi wa Alƙur'ani bata kai ta waɗancan guda 10 waɗanda ainihin aka ambata ba. A ƙarƙashin wannan sai malam yake cewa kama anna al-asharata alladhina ishtaharu bit tafsiri tatafawatu qillatun wa kasra. Misali, su ma cikin 10 ɗin da aka faɗi su Abubakar, ai a cikinsu wasu sun fi wasu shahara da tafsiri. Fa Abubakar wa Umar wa Usman lam yurid anhu fi tafsiri illa an-nazr al-yasir. Yanzu da Abubakar da Umar da Usman ba a samu tafsirin Alqur'ani gare su ba sai ɗan kaɗan. Ba wai dan ba su iya ba, suna daga cikin waɗanda suka samu takhassusi suka goge a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma tafsirin da aka ruwaito daga gare su ɗan kaɗan ne. Menene dalilin haka? Mala ya ce wa yarji'u sababu fi zalika ila taqaddumi wafatihim. Haka ta faru ne saboda sun rasu ainihin wato a farko-farkon zamanin musulunci, washtighaluhum bi mahamil khilafa wal futuhat, da kuma shagaltuwa da suke da harkokin mulki da kuma faɗaɗa gwamnatin musulunci don a samu wasu garuruka a saka su ƙarƙashin ainihin ƙasashen musulunci. Adif ila zalika wujuduhum fi wasatin aghlab ahliha ulama'in bi kitabillahi. Sannan kuma a zamanin su Abubakar da Umar, ai waɗanda ke tare da su su ma sahabbai ne waɗanda galibi abin da waɗancan suka ji na tafsirin Qur'ani daga Annabi su ma sun ji.
A ƙarƙashin haka mutanen da su Abubakar da Umar da Usman suka rayu da su, mafi yawancinsu ba su da buƙatuwa zuwa ga Abubakar da Umar da Usman akan su yi musu tafsiri. Kaga a ƙarƙashin haka kenan wannan yana nuna su Abubakar suna da ɗimbin ilimin. Amma me yasa ilimin bai bayyana ba? Saboda sun samu kansu na farko a halin mulki da ƙoƙarin yaƙe-yaƙe domin faɗaɗa daular musulunci. Na biyu, jama'ar da ke rayuwa gare su ba su da buƙata a kansu, ba don komai ba saboda su ma 'yan uwansu sahabbai ne. Waɗannan dalilan in ka tattara su sai ka ga kamar sahabi Abdullahi ɗan Abbas, shi ko ya yi tsawon rai wanda ya rayu idda jama'a suna buƙatar banda tafsirin Alƙur'ani gaba ɗaya har kalmomi ma ake buƙatar ya rinka fassarawa, saboda ya zo ya rayu, musamman shi da ya je ya zauna ma a Kufa wadda akwai al'ummomi da yawa waɗanda wasu ƙabilu ne ba sa jin larabci. Wani wurin ma ya zauna yana wa'azi sai ya samu mai tafinta yana fassara mishi abubuwan da yake faɗi da farisanci ko da wani yare. Ashe kun ga irin buƙatuwar da jama'a suke da ita akan waɗannan sahabbai da suka to daga baya, wannan buƙatuwar ba a samar da ita ga waɗancan waɗanda sun rasu da jimawa ba. A ƙarƙashin haka su waɗannan mutane 10 da ake cewa sun fi kowa ƙwarewa, to a cikinsu ɗin za ka ga matasa daga cikinsu da suka yi tsawon rai su ne kuma baiwa ta fi ainihin bayyana a ainihin hannunsu. A ƙarƙashin wannan sai mala yake cewa amma Ali ibn Abi Talibin fa huwa aksarul khulafa'ir rashidin riwayatan anhu fi tafsiri. Daga cikin khulafa'ur rashiduna guda huɗu, Sayyidina Ali shi yafi kowa yawan riwaya game da tafsiri. والسبب في ذلك راجع إلى تفرغه عن مهام الخلافة مدة طويلة. Haka ta faru ne sakamakon Sayyidina Ali ai ya daɗe bai karɓi khalifanci ba. Ka duba zamanin Sayyidina Abubakar, zamanin Sayyidina Umar, zamanin Sayyidina Usman, duk waɗannan zamunna Sayyidina Umar yana matsayin sanata ne ko mai ba da shawara a cikin waɗannan gwamnatoci. Sayyidina Ali yana matsayin sanata ne ko mai ba da shawara. Kowa ya san ayyukan sanatoci ko da masu ba da shawarwari ba lallai ne kullum su je ofis ba, sai in wani abu ya kama za a tattauna sannan a nemo su. A ƙarƙashin haka Sayyidina Ali ya samu faraga, ya samu wadataccen lokaci ne je ta karantar da tafsiri. Sannan ya yi tsawon rai fiye da su, shi ma ya rayu har tsawon lokacin da an samu masu buƙata na ainihin ilimin tafsiri. Don haka tafsiran Sayyidina Ali waɗanda aka ruwaito daga gare shi sun fi na Abubakar da Umar da Usman yawa in ka dubi kowane ɗai-ɗai-ɗai daga cikinsu. Sannan in ka tattara nasu ɗin su uku gaba ɗaya ma ka aje gefe guda, ka samu na Aliyu shi kaɗai, nashi ya fi nasu yawa saboda waɗancan dalilan da muka ambata a baya. To amma menene dalili? Saboda su ba su kai shi ilimi ba? A'a, saboda dalilan da muka ainihin bayyana a baya. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To waɗannan ainihin kaɗan daga abubuwan da za mu taƙaito kenan dangane da abin da ya shafi waɗannan bayan Allah cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Don haka makarantun tafsiri a cikin sahabbai jama'a sun koma sun taƙaitu akan mutane huɗu waɗanda su ne suka fi shahara. Za ka iya cewa mecece alaƙar waɗannan maganganun da tafsirinmu? Saboda in muka zo ɗibo tafsirai daga salaf za ka ji muna yawan ɗibowa daga waɗannan da su da almajiransu. To muna son ka san tarihin yadda aka yi waɗannan suka zama malaman tafsiri har za a iya ɗaukansu su zama madogara. Na farkon su dai shine sahabi Abdullahi ɗan Abbasin, Allah ya ƙara mishi yarda, sannan sai Abdullahi ɗan Mas'udin, sannan sai Aliyu ɗan Abi Talibin, sa'an nan kuma sai ainihin Ubayyu ɗan Ka'ab. Idan muka dubi ainihin Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara mishi yarda, shi matashi ne daga cikin matasan da aka haife su ana tsakiyar gwagwarmaya da baƙaƙen arna a tsakiyar ainihin Makka, wadda gwagwarmaya ta kai gwagwarmaya har Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kunci yayi kunci, mutanen Makka sun ba da dokar a yi boycott, a yanke Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kar a siya a hannun shi, kar a siyar mishi, kada a yi magana da shi ko ya yi magana da wani ka a amsa mishi, kada a auri 'ya'yan shi ko ya nemi aure kar a bashi. Aka takura Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai dai alhamdulillahi, a daidai wannan lokacin da wannan musibar ta afkowa musulunci, Akwai Khadijatul Kubra tana nan da rai, Abu Talibin yana nan da rai. Sam Khadija ta ce idde tana da rai ba za ta sadaukar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wulaƙanta shi ba, duk inda za a yi tana nan ta tsaya mishi. Abu Talib har rera waƙa yake yi yana cewa wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Yace na rantse da Allah ƙarya suke, in duk garin nan za su taru ba za su kawo gare ka ba sai dai in na ji ni a kabari. Dan haka fasda bi amrika ma alayka ghadabatun, ce ka ci gaba da wa'azinka, kai ta karatunka, ba wanda zai kawo maka matsala in dai ina nan da rai. To da suka ji Abu Talib ya rera wannan waƙa, domin waƙa tana da isar da saƙo mai ƙarfi a wurin Balarabe, tana isar da saƙo mai ƙarfi a wurin Balarabe. In ka iya waƙa ko a yau za ka iya karya alkadarin Balarabe. Saboda haka waɗannan waƙoƙi da Abu Talib ya rera sai suka isar da wani saƙo zuwa ga Larabawa. Yanzu Abu Talib yana kan addininmu amma kuma yana goyon bayan ɗan baffan shi, to aje a same shi. Abu Talib lallai ka janye waɗannan maganganu da ka faɗi, ya ce yana nan a kansu. Aka ce to wannan doka ta Muhammadu za ta shafe ka, ya ce ya yadda. Don haka shi ma aka ce a daina magana da shi, ko ya yi magana kar a kula shi, kar a siya, kar a siyar mai, kar a aura, kar a auren mishi. Gashi dattijo yana ɗaya daga cikin manya-manyan sunna'ul qarar, yana daga cikin manya-manyan 'yan House of Assembly su ko 'yan representatives su, ma'ana yana wakiltar Qurayshawa a cikin majalisar su ta Makka. To sai ya zama babu daɗi ka zauna a babban gari ga ka babban mutum, duk yara da matasa da 'yan mata su rena ka. Sai yayi shawara cewa to abin da za a yi, cikin dangin shi gaba ɗaya da dangin mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, idan za su ba shi goyon baya to shi kam zai kwashe ina shi ina shi zai koma bayan gari. Shine Khadija tace ita ma tana tare da shi. Dangin uwa da na uba na Annabi sallallahu alaihi wa sallama gaba ɗaya suka haɗu suka goyi bayan shi. Sai aka kwashe, sai aka tafi bayan gari, sai aka zauna. Haka yunwa da wahalhalu suka kama su, suka zauna a dajin nan har sai da ya kai suna cin kirgi, wato fata ta dabbobi waɗanda suka mutu, suna dafa ganye suna ci. Rayuwa ta kunci gare su. Idan aka ga wani yayi smogal zai kai musu hatsi, sai a datse shi, sai a ninka kuɗin hatsin, sai a biya dan dai kai ya isa gare su. Haka suka yi wannan ainihin tsurkuki, suka kuntata wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da dangin shi, kafiransu da musulminsu. To ana cikin wannan gwagwarmaya a cikin garin Makka sai kuma aka haifi Abdullahi dan Abbas. A idda zaka gane duk da suna kin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, amma suna da bakin kabilanci kuma. Sai Abbas ya ɗauko wannan ɗa Abdullahi ɗan Abbas, sai ya taho da shi tsurkukin dajin nan, ya zo ya kawo Annabi shi, ya ce gashi sai kai mishi huɗu ba, ka yi mishi yadda kuke a naku sabon addinin, ma'ana wannan dai mun san naku ne. Shine Annabi ya ɗauko Abdullahi ɗan Abbasin ya dawo da shi cikin Makka, ya shiga cikin Ka'aba, annan Annabi ya mishi huɗu ba. Ka ji albarka ta farko da Abdullahi ɗan Abbasin ya samu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine ya mishi tahaniki, shine limamin shi. Kaga manzon Allah in yayi maka shikenan ta gyaru. Manzon Allah ya sanya mishi wannan suna Abdullahi. To a wannan hali ya zama shimfiɗa kyakkyawa ga rayuwar ainihin Sayyidina Abdullahi ɗan Abbasin dangane da ilimi, saboda Annabi ya albarkaci rayuwar shi. To sannan kar ku manta da addu'a da muka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faya yi mishi. Don wannan addu'ar ina so ku gane ba so ɗaya Annabi yawa Abdullah dan Abbas Allahumma allimhu alkitaba wal hikma, ko Allahumma allimhu ta'wila kaza kaza, ba so ɗaya ba ne. Allahumma faqihu fid dini wa allimhu ta'wila, ba so ɗaya Annabi ya mai wannan addu'a ba. Lokaci zuwa lokaci a wurare daban-daban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rinka mishi ainihin wannan addu'a. Kun ji dalili na farko. Dalili na biyu fa, nash'atuhu fi baitin nubuwa. Lokacin da al'amari ya al'amari, kun san sai aka samu matasa. Shi yasa matasa ku tashi, duk inda ake zalunci ku za ku iya hanawa, kuma za ku iya hana shi ne in the most systematical way. Kawai kuna buƙatar ku sanya ake tsara al'amari ne. Wani matashi ne Dangin jinin Khadija ne. Sai ya samu wani abokin shi ya ce, yanzu ka gani uwata daga cikin mutanen nan aka auro ta. Mutanen nan gasu an watsar da su a bayan gari, an wulaƙanta su, ma'ana dangin uwata kenan. To ina zan iya ci in sha in kwanta a katifa mai taushi, ga dangin uwata can na wahala a bayan gari. Kai ma kana da dangantaka da su. Ya ce haka ne, to amma ya muka iya? Waɗannan gwamnati ce ta zalunci. Su Abu Jahal ne fa, kaji sunansu ma, baban jahilci. Ina fata an gane. Ina muka iya? Nemo mana mutum na uku. Suka je suka samo mutum na uku. Ya ce al'amarin nan da wuya, nemo na huɗu. Aka samo na huɗu. Da suka samo na huɗu sai suka yi mitin da daddare, suka ce idan Allah ya kai mu gobe gari ya waye har aka kai la'asar, manya-manyan ƙuraisha suna kewaye Ka'aba suna shan giya. To a je a nuna musu ba a yadda da abin da suka yi wa kabilar Banu Hashim da Banu Abdulmutallib ba. Shine waɗannan matasa suka je, waɗannan manya suna zaune suna shan burkutu, wannan ya zo ya kewaye Ka'aba, ya kewaye Ka'aba, duk suka gama ɗawafi. Sai ɗaya ya miƙe ya ce wallahi abin da aka yi wa Banu Hashim da Banu Abdulmutallib ban yadda ba. Sai na biyunsu sai ya ce ni ma ba yawuna a ciki. Sai na uku ya ce mu ma ba mu amince ba, ba da hannunmu ba. Na hudunsu sai ya ce wallahi dole a yaga wannan takarda ta zalunci. To Abu Jahal sai ya watsake daga magagin shi na giya, sai ya ce wallahi wannan taro ne kuka yi da daddare jiya, ba a nan aka kulla wannan ba, kuma ba ku isa ba. To can sai a wurin sai aka samu na biyar, mu'minu ali fir'auna kenan. Sai ya ce ku kuka faɗi gaskiya, wanda duk ya faɗi saɓanin magana ku maƙaryaci ne. To sai wuri ya hautsi ne. To wannan maganar ana cikin wannan jayayya da waɗannan matasa da waɗannan manya-manyan azzalumai, sai ga dattijo Abu Talib. Ashe jiya da daddare Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi mafarki. Mafarkin da ya takaddar da aka rubuta ta yarjejeniyar cewa a daina magana da Banu Hashim da Banu Abdul Muttalib, dama da suka rubuta ta sai aka je aka rataye ta a Ka'aba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya mafarki ɗayan abu biyu kamar yadda masu riwayar tarihin suka bayyana. Allah ya turo gara ta cinye duk inda sunan Allah yake a jikin ainihin wannan takarda. Ishara akan cewa babu hannun Allah a cikin wannan takardar, ya bar kalmominsu na zalunci. Riwaya ta biyu shine Allah Maɗaukakin sarki ya turo gara ta cinye duk maganganun ta bar sunan Allah. Dalili akan cewa Allah bai yarda da duk abin da aka rubuta a cikin takardar ba, don haka ya bar gara ta cinye. To, wannan magana mafarki ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama a can daji a bayan gari. Ita kwa takardar tana cikin Ka'aba. Shi Abu Talib yana da yaƙinin in Annabi ya faɗi to gaskiya ne, don haka sai ya taho. Ka tabbatar ka wannan mafarki? Ya ce ya ce ina zuwa. Da ya zo ya same su sai ga majalisa ta hargitse. Yaya aka ce wasu matasa ne suka zo suka yi tawaye. Ya ce duk a kwantar da hankali. Ɗana Muhammadu ya ce ya yi mafarki daren jiya, ga abin da ya ce Ubangijin shi ya nuna mishi gara ta cinye kaza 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 kaza. A tashi a duba, idan abin da ya gani gaskiya ne, to wannan ya nuna ɗana mai gaskiya ne kuma shi mutumin kirki ne. Sai a sauƙaƙe mana halin da aka saka mu a ciki, mu dawo cikin gari a ci gaba da mu'amala da mu. Sai wani cikin manyan banzan na Makka sai ya ce idan akasin haka ne fa, sai ya ce za mu sallama muku shi, ku yi duk abin da kuke so, don ma ba buƙatar shi idan makaryaci ne. To kun ga inda yaƙini da kafirci suke karo. Shi Abu Talib yana da yaƙinin abin da Annabi ya faɗi gaskiya ne, su kuma a wurinsu suna da yaƙinin ƙarya ne. Don haka suka tashi a guje suka shiga Ka'aba, suna zuwa sai suka ga takarda gaba ɗaya gara ta cinye duk wuraren da aka ambata. To shikenan sai suka ce to shikenan yanzu dai kuma shikenan sai a dawo. To da aka tashi dawo wannan mahallin shahid na wannan maganar, ana dawowa sai Abbas ya ɗauko wancan ɗan ɗana shi Abdullahi ɗan Abbas, sai dawo da shi gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka Abdullahi ɗan Abbasin tun a Makka ya zauna gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka kuka ji nan a cikin hadisin da muka kawo cikin Bukhari, inda Abdullahi ɗan Abbasin yake tambaya game da wani hadisi, yake tambaya Umar. Umar yake mamaki, ya ce matan a cikin gidanku baka san su ba?
Ma'ana shi ɗan cikin gida ne, a gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rayu. Sannan wa mulazamatuhu li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama min ahad at-tamyiz, fa kana yasma'u minhu ash-shay' al-kathira wa yashhadu kathiran min al-hawadith wa dhuruf allati nazalat fiha ba'd ayat al-Qur'an. Duk wata gwagwarmaya da ɗauki ba daɗi da shi aka yi. Sannan ya lazimci Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Akwai daren ma da suka taɓa kwana da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, har Annabi ya tashi zai sallah, shi ma ya tashi zai bi shi, ya kuskuren tsaiwa, Annabi ya gyara mishi. Wannan dalili ne akan Abdullahi dan cikin gida ne ko? Salisan, na uku, mulazamatuhu li akabir sahaba ba'da wafatin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya'khudhu anhum wa yarwi lahum. Bayan da Annabi ya rasu, Abdullahi dan Abbasin, Allahu akbar, sai bai girman kai ba, ya dubi su Abubakar da Umar ya ce ai da ni da ku duk malamin mu ɗaya, don haka ya je buɗe makarantar shi shi ma. A'a, sai ya ga cewa to har yanzu waɗannan duk da ike senior colleagues ne, ma'ana 'yan makarantarsu ne, amma sun daɗe da fara karatun kafin shi, yana buƙatar wani abu a ƙarƙashinsu. Don haka sai je kuma ya lazimci Abubakar da Umar, ya je yana ƙara ɗiban ilimi a wurinsu. Wannan yana daga cikin hikima. Idan ka taho karatu Jami'ar Ahmadu Bello, kana department na accounting, ka zo 100 level, wane yana 2, wane yana 3, wane yana 4, sai ka makale musu, suna nuna maka, kana koyo, sai zama za ka fi sauran 'yan ajinku basira, domin kana samun karatu daga malamanka na aji, kuma kana samu daga wasu ɗalibai suna ƙara haskaka maka da wayar da kanka. Abinda Abdullahi ɗan Abbasin yayi kenan, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Rabi'an, dalili na huɗu daga cikin dalilan da suka sa Abdullahi ɗan Abbasin ya zama zakakurin malami a cikin malaman tafsirin sahabbai, hifzuhu lil lughal arabiyya. Ya haddace harshen Larabawa. Kamar yadda in ka karanta tarihin duniya, akwai wani Malik dan da ya musulunta daga baya zama Malik Shabazz ko Malcolm X ko wane ne, waɗanda suka karanta tarihi. Bakin fata ne, da ya tashi sai ya yi fushi, ya ce in dai saboda ilimi ne Turawa suke wulaƙanta mu, ya ce shi ko sai ya ƙware a kowane fage. Da ya tashi sai ya samu duk wani dictionary da ke rubuce da Turanci lokacin, sai haddace shi. Ya je ya koyi physics, chemistry, biology, mathematics, economics, social studies, kowane fage sai da ya zauna ya koya, ya rubutu a kai. Don haka sai ya zama fitina ga Turawa a wannan lokaci. Ana nan a cikin haka kuma sai ya karɓi addinin Musulunci. To da yake Allah Maɗaukakin sarki rahim ne, ya karɓi addinin Musulunci, amma sai ya karɓa kuma a hannun malahida, rikitattun mutane waɗanda kuma suke musun wasu abubuwa na Musulunci. Shi da kanshi yake faɗi, ya ce sai da jirgin sama ya sauke shi a Jidda, ya tafi aikin hajji, shi da kanshi ya tabbata ashe da ba musuluncin yake ba, ya rage saura wata 3 da ya rasu. Sannan ya karɓi kalmar shahada, in ji shi da kanshi a nan Jidda. Ya ce sannan ya tafi ya je aikin hajji, sai ya zo ya kyautata musuluncin shi. To sai da ya waye gari duk wani abu da za a faɗi a Turanci ko a wani abu na ilimin Bature, gaba ɗaya ya gama ragargaza Turawa a kai. Amma Turawa ba suna faɗa da mu ba ne akan ilimi, suna faɗa da mu ne don mu baƙaƙe ne. Don haka duk da yadda ya iya wannan karatun, ba su daina wulaƙanta shi ba. Ina fata an gane. Abdullahi ɗan Abbasin, jama'a, haka yi. Kun san me yayi? Duk wata waƙa da aka yi a jahiliya sai je ya haddace ta. Dama Sayyidina Ali ya ce, "Alaikum bi ash'aril arab fa innaha diwanuhum." Ku rinka haddace waƙoƙin Larabawa, nan ne kundin su, duk wani sirrin su yana nan. To sai Abdullahi dan Abbasin ya je ya goge game da haddar harshen Larabci, wa ma'rifatuhu li gharibiha. Sannan duk wata kalma da za a kawo ta Larabci ya san fassararta da ka, sannan kuma ya san irin ta ko mai alaka da ita a cikin Alqur'ani. Tsarki ya tabbata ga Allah. Kun ji dalilan da suka sa Abdullahi dan Abbasin ya samu haɓaka ko? Sannan khamisan, bulughuhu martabatul ijtihad. Sannan kuma ya kai matsayin mujtahidi. Ba ustazu ne kawai mai yawo da Bulugul Marami ba, ya haddace Bulugul Marami. Ba ustazu ne mai yawo da zi a aljihu ba, ya haddace.
Sannan ba yawo yake da risala a aljihu ba, ya haddace fiqhun baki ɗaya. Don haka ya kai matsayi na mujtahidi. Sannan da ya kai matsayin mujtahidi kuma, wa adamu taharrujihi minhu, baya shakka fassara alqur'ani. Ka san mawaki ya ce mai tsoro ba shi gwaninta. Ko da ka iya tafsirin kuma in kana da tsoro fa, sai zama baiwar ba za ta bayyana ba. To shi ba shi da tsoro. Yana ɗan ƙarami cukurkur, za a zo a kafa mishi kankame miyar kujera a gaban Ka'aba, sai zauna ya ci gaba da tafsiri. Ba abin da ya shafe shi, baya shakka kowa. Wannan irin jur'a tashi da wannan irin ƙarfin hali nashi, wa shaja'atuhu fi bayani ma ya'taqidu annahu al-haq, duk abin da ya yarda cewa gaskiya ne, ba abin da ya shafe shi, zai fito ya faɗi. To Abdullahi dan Abbasin kenan. Waɗannan na daga cikin dalilan da suka sa Abdullahi dan Abbasin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, ya zama haɓakakke a cikin ainihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama dangane da ainihin tafsiri. To ina matsayin tafsirin shi? Kuma manya-manyan malamai daga NUC kenan ko? Hukumar binciken jami'ar tafsiri cikin sahabbai, da suka zo binciken makarantar tafsirin Ibnu Abbasin, me suka ce? Bari ku ji shaidar da suka bayar dangane da shi. Ma'ana accreditation kenan ko? Ana son a gane ya cancanta ko bai cancanta ba. Gashi Sayyidina Ali, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, aka ce ya kasance yusni alaihi fi tafsirihi. Sayyidina Ali yana daga cikin manya-manyan malaman tafsiri, amma shi da kanshi yana yaban Abdullahi dan Abbasin, cewa yake yi ka annama yanzuru ila al-ghaibi min sitrin raqiqin. Idan Abdullahi dan Abbasin yana tafsirin Alqur'ani, kamar yana kallon gaibu ne, sai dai kawai an sa gyala ne dan share-share yana kallo kawai yana faɗa muku. Ko kun gane wannan jama'a? Haka Malam Muhammad al-Aminu Shankiti, wani ɗalibin shi, yake faɗi, ya ce ai Shankiti idan da a nan ƙasashenmu yake, in aka ce Shankiti, abin da ya sa shanakiɓa na da yawa, yan bana bakwai mai yiwa waɗanda ke karatu yanzu a ƙasashen Saudi Arabia sai su ɗauka Shankiti wannan malaminmu da ke karantar da mu Sunan Tirmidhi a Jidda. Ba shi ba, Shankiti wanda ya rasu wajen shekara 30 da ta wuce, mai Adwa'ul Bayan. Wannan Shankitin, wani ɗalibin shi yake cewa inda a ƙasashe ne irin na Afirka yake karatu, in ya ce Lauhul Mahafuz yake kallo, yadda za a yi, saboda duk ilimin da yake karantawa shi baya riƙe littafi, duk abin da yake karantawa baya riƙe littafi. To yanzu kaga saboda Allah, an a nan ƙasan ne ya ce ai Lauhul Mahfuz nake kallo, dama nan an fi son kana hada da ƙarya ma sai a fi yadda. Ina fata an gane. Sayyidina Ali kuji yake kalma irin wannan akan Abdullahi dan Abbasin, yake cewa kai ka ce idan Abdullahi dan Abbasin yana tafsiri, ka ce yana kallo gaibu ne, wato ka ce yana kallo abin da ba wanda ya isa gani ne ta hanyar wani sharan-sharan ainihin wato labule. Sannan Abdullahi dan Umar shi kuwa cewa yake Ibnu Abbasin a'lamu ummati Muhammadin bima nazala ala Muhammadin. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Abdullahi dan Abbasin gaba ɗaya ya fi su sanin abin da ainihin aka saukarwa Annabi Muhammad na Alqur'ani. Wannan shaidar manyan malamai kenan waɗanda suke daidai da shi ko suke sama da shi. Almajiran shi kuma fa, bari ku ji abin da Mujahid yake cewa, cewa yake innahu idza fassara shay'a ra'aita alaihi Nura. Idan ya fassara al'amari, in ya fassara wani abu, sai kaga haske akan wannan abu. Ma'ana abu ya daure maka kai, da ya fassara maka abin sai ga abin ya watsake. Wannan kaɗan daga cikin ainihin wato shaida wadda Sayyidina Abdullahi ɗan Abbasin ya samu kenan daga cikin malaman zamanin shi waɗanda ainihin suka bayar. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sayyidina Umar wani lokacin idan ta rikice yana son ya ainihin tattara mas'aloli, yakan ainihin haɗa har da Abdullahi ɗan Abbasin daga cikin mutanen da ainihin yake tambaya. Wannan ya faru a cikin ainihin shahararre kissa dangane da fitar da ma'ana idza jaa nasrullahi wal fatah, idan ba a manta ba. To kun ji wannan baiwa da Allah ya wa Abdullahi dan Abbasin ko? To amma sai matsaloli guda biyu suka taso. Matsalar farko ita ce sai aka samu wasu Yahudawa da suka yi rubuce-rubuce dangane da musulunci. Irin waɗannan Yahudawa ana kiransu Orientalist.
Mutane ne suke sadaukar da kansu su je su karanta addinin musulunci don su yi wa musulunci makirci. Sai ka same su suna da ɗimbin ilimin da wasu malamai ma ba su da shi. Kuma musiba har musiba jama'a, har nan ƙasar ana turo su suna karantarwa, har nan ƙasar ana turo su. Wasu su zaka ga musulmi ne amma sun zama orientalist, kawai suna kare manufar turawan yamma ne. Wasunsu kuma ba musulmi ba ne, manufar tasu ce suke karewa. Suna nan yanzu sun cika jami'a Azhar suna karantarwa a kowane fakalti. Shi yasa an ka je karatu ƙasashe ire-iren waɗannan waɗanda ba sa tantancewa suke ɗauka aiki, lallai sai ka yi taka tsantsan. In ba haka ba sai zama babban malamin ka ba Yahude ne, ka zo kana fankama, kana faɗa da addinin musulunci. Ƙasar Masar duk kowane ne inda ya iya karatu ya je kawai za a ɗauke shi. Habibullahi Shankiti wani babban malamin hadisi ne, amma yana da bidi'o'i tattare da shi. Da ya tafi Madina aka ce za a ɗauke shi, amma sai ya bar waɗannan bidi'o'i. Ya ce shi yau ko baban shi ne ya dawo duniya ba zai hana shi waɗannan ba. Ma'ana baban shi da ya je lahira ya gano gaskiya ya dawo ya ce mai ya bari, ya ce ba zai bari ba. Sai suka ce mishi to a sauka lafiya. Da ya wuce ƙasar Masar, ƙasar Masar suka ce kan babu matsala, ba bid'a ba nan ko shirka kake ka zo za a ɗauke ka dai ka iya karatu, amma za a yi maka interview. Sai ce shi kuma duk duniya ba wanda ya isa mai interview. Aka ce me yasa? Ya ce shi ya san shi malami ne, da haka shi ya ba da approval kawai a ɗauke shi, shi ya iya, saboda hafizi ne. Hafizi ne. Shi ya rubuta littafin Zadul Muslim fi mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim, mujalladi 5, kuma ya sharhin abin shi. To aka matsa za a yi mishi interview, ya ce shi fa bai yadda a yi mai interview ba, amma in an matsa to zai yadda a yi mishi. Amma fa duk wanda ya mai interview in ya gama shi ma zai mai interview a nashi matsayin. To kaga wannan ya zama jangon. Shine suka lallaba shi suka ɗauke shi. Amma su da kansu suka ce ba su taɓa sanin haka yake ba, da ba su yadda sun ja da shi ba. Allah ya mishi baiwa a cikin karatu. To ƙasar Masar kenan. Don haka in ka tafi karatu ƙasar Masar sai da taka tsantsan akan su wane ne za su karantar da kai. In ba haka ba lallai sai ka je wani kafcecen ba Yahude kana ganin shi da rawani baya sallah. Haka nan ake kawo su da suna karantawa Barewa Kwaleji, Alhuda Huda, suna karantar da harshen Larabci. Sai gan shi sun tume mai baya sallah, ba abin da ya shafe shi, ku dai zai karantar da ku, amma ba abin da ya shafe shi. In ka taba shi ya ce al'imanu hahuna, imani a nan yake, ba sallah ce imani ba. Al'azahira kenan. Allah ya taimaka. To Ibnu Abbasin, waɗannan irin Yahudawa sun tasa shi gaba da zargin cewa an gano yana ɗibo fassarori da yawa daga ahalul kitabi. Sun yi wannan maganan ne don su gurɓata wancan ilimi na Ibnu Abbasin. To amma manyan malaman tafsiri irin su waɗannan Malam Muhammad Doktor Zahabi suka ce, na'am, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasafta abin da ake ɗibowa daga ahalul kitabi nau'i uku. Akwai nau'in farko, duk abin da ahalul kitabi suka faɗi wanda ya karo da Ƙur'ani ba za a yarda da shi ba. Misali, ahalul kitabi suna cewa Annabi Sulaimana matsafi ne, Annabi Dawuda sarkin gargajiya ne, ba annabi ba ne. To yanzu wannan magana tasu ta yi karo da Alƙur'ani, ba za a ɗauke ta ba. Na biyu, abin duk da ahalul kitabi suka faɗi wanda ya daidai da littafin mu, to za mu ainihin karɓa. Na uku, akwai abin da za su faɗi wanda za mu ga bai yi karo da littafin mu ba, kuma ba yana ainihin wato kawo wani abu ba ne mai rikici. Wannan na ukun aka ce in buƙata ta kai za a iya ɗauka. To waɗannan abubuwa na uku su ne malamai suka tabbatar da abubuwan da Ibn Abbasin yakan karɓa. Ba a ce yake karɓe koyaushe ba, yakan karɓa idan buƙata ta kama daga ahlul kitabi. Kuma waɗannan abubuwa ba su yi tasiri cikin tafsirin shi ba. Don haka nagarta da ingancin tafsirin Abdullahi ɗan Abbas ya tabbata. Abinda malamai suka ce da kai ɗaya shine magana ta biyu, ita ce matsala ta biyu da ta zo yayin da ya zama Ibnu Abbasin Allah ya mishi baiwar karatu mai yawa, to sai kuma aka samu wasu suka rinka sharara mishi ƙarya. Dama haka take, da gwargwadon darajarka da gwargwadon yadda zaka shiga bala'i.
Haka Annabi ya faɗi cikin hadisin Muslim da al-Imam da Abdullahi dan Mas'udin ya je gaida Annabi, Annabi bai da lafiya, rashin lafiya yayi tsanani. Abdullahi ya ce har ko annabawa? Ya ce ai mu ana ninka mana ne. Saboda haka gwargwadon darajarka, gwargwadon yadda zaka sha zagi, gwargwadon yadda zaka sha ƙazafi, gwargwadon yadda zaka sha kaza. A ƙarƙashin haka Allah ya yi mishi baiwa da faɗin ilimi, to kuma sai Allah ya yawaita masu yi mishi ƙarya. Don haka idan zaka ɗauki tafsiri daga Abdullahi ɗan Abbasin, sai ka tabbatar da cewa isnadin ya inganta tun daga littafin da ya ruwaito har zuwa kan Abdullahi ɗan Abbas ɗin. A ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce, ina hukuncin wani tafsiri da ake dangantawa zuwa ga Abdullahi ɗan Abbasin mai suna Tanwirul Miqbas ko fi tafsiri Ibn Abbasin? Ina hukuncin wannan ainihin tafsiri? Da farko tukuna ya kamata ka gane babu wani sahabi gaba ɗaya da ya taɓa rubuta tafsiri. Babu. Har Abdullahi ɗan Abbasin bai rubuta tafsiri ba. Domin muna ɗalibai a Kano, akwai wani malamin mu yana karantar da mu tafsiri, a Dr. Abdul Ali Abdul Hamid, na jin Abdul Ali, Indiya ne dai, wanda ya jami'ar Bayero somewhere around 80, zai rinka ganin ko da Ramadan haka ɗan shi ne yake tura, ɗan ƙaramin yaro haka bai wuce shekara 15 17 ba, tun a lokacin ya haddace Ƙur'ani, shi yake wa musulmi limanci a jami'ar Bayero a nan main campus, don lokacin wa yake maganar new campus ma an sare ta a daji ne da sauransu. To a wannan lokacin sai wasu Kanawa, ba na son ambata, sai suka zo suna cewa za a zo a ne musu alfahari wai ga wani Indiya ya iya tafsiri, su da suke da tafsirin Abu Huraira ba. To shine wata rana malami ne mai zurfin karatu, Allahi tallahi sun taɓa mana wata mugunta akan shi, har yanzu abin ya mana ɗaci mu ɗaliban shi. Sai da ya zauna ya mana ta haƙiƙin littafin Diya'ut Ta'awil gaba ɗaya na Abdullahi Gwandu, mujalladi 4 ne, sai da ya mai da shi wajen mujalladi 16. Saboda hassada sai suka zo suka ce suna nan ɗin, suna nan, wani ya tsallako daga Indiya ya zo ya gyara littafin Abdullahi Gwandu, suka sai sun batar da shi. Sai suka je cikin hikima sai suka aro muswaddar asalin manuscript, rubutun hannu ɗin. Kwana biyu sai suka ce mishi ya bata. Wallahi wannan yana daga cikin abin da ya sa mishi ciwon hawan jini, sanadin barin shi Najeriya kenan. Saboda tafsiri ne na Abdullahi Gwandu, yana da kula game da Abdullahi Gwandu. Ya yi ta haƙiƙin tafsirin Abdullahi Gwandu Diya'ut Ta'awil, ya zo ya ta haƙiƙin Fara'idul Jalila. A wannan lokaci ne haka na faruwa, sai marmaza yasa aka buga Fara'idul Jalila, sai karantar da mu ita, wadda ita akan ulumul Qur'an ce. To abin da yasa na kawo wannan, waɗannan Kanawa mai wasi karo da wannan kaset nawa, in fara faɗa musu cewa lallai wannan tafsiri da kuke alfahari da shi cewa kuna da tafsirin Abu Huraira, to kuna da boge ne. Ba Abu Huraira ne ya rubuta wannan tafsiri ba. Ba mu ki cewa wani ya je ya tattaro fassarori da aka samo daga Abu Huraira sun inganta ko ba su inganta ba. To irin haka ne ya faru ga wannan Tanwirul Miqbas. Tanwirul Miqbas ba Abdullah dan Abbas ne ya rubuta ba. Malam Fairuz Abadi mai littafin Alqamusul Muhit shine ya rubuta shi. Ƙarara sunan shi ma ya bayyana. Shi kuwa ya rubuta shi ne ya bi littattafan tafsirai, ya je ya kwaso fassarorin Abdullahi dan Abbasin, sai ya biya rinka zuzzuba su a ƙarƙashin ayoyin Alƙur'ani tun daga Bakara hannasi. Amma abin mamaki, ya dogara akan sahifar Ibnu Abi Talha ne, wadda kuma wannan sahifa malamai sun tabbatar da cewa isnadinta zuwa ga Abdullahi dan Abbasin da'ifi ne ko kuma ma munkari. Don haka a fakaice kenan ana ce maka mafi yawancin abubuwan da kake gani na tafsirin Alkur'ani a cikin Tanwirul Miqbas to bai tabbata daga Abdullahi dan Abbasin ba. Domin akwai waɗanda a zamanin nan yanzu sai mutum ya ce ai shi tafsirin ma na Ibnu Abbasin zai riƙe, ba zai riƙe ma na Abubakar Gumi ba, ba zai riƙe Jalalaini ba, ba zai riƙe Ibnu Kafirin ba. A'a, wannan din da ka riƙe kana buƙatar ka je ka lalubo isnadodin shi. Don haka al-Imam Ibnu Kafirin Da al'imamu Ibn Jaririn sun rinka ɗibo irin waɗannan maganganun na tafsiri, amma sai sun bi sun tace, sai abin da suka tabbatar ya inganta sannan suke kawowa. In ku har suka kawo abin da bai inganta ba, sai su bayyana. Don haka ƙarshen tika tika tik, jama'a, Abdullahi ɗan Abbasin bai rubuta tafsiri ba, kuma babu wani sahabi da ya rubuta littafin tafsiri. Amma malamai suna da wasu hikimomi nasu, shine sai a bi zantuttukan da wani malami yake game da ayoyi, sai a tattara, sai a ce tafsirin Ibnu Abbas, tafsirin Ibnu Taymiyya, tafsirin Ibnu Al-Qayyim, tafsirin Imamu Malik. Waɗannan malamai dukkan su ba wanda ya rubuta littafin tafsiri da hannun shi, amma an rinka bin wasu littattafai ne ana tsuntsunto, ana tsuntsunto tafsiransu, sai ka je an haɗa littafi aka rubuta mujalladi 8 tafsirin Ibnu Taymiyya, amma ba Ibnu Taymiyya ne ya rubuta ba. Ana bi ana ɗiɗɗibo abubuwan da yake faɗi a wasu wurare ne, shine sai a haɗa sai a ce tafsirin shi. A ƙashin gaskiya, saboda Allah, malamai marubuta ba su yarda da irin wannan hanyar ba. Misali, yanzu waɗannan karatuttukan da nake yi jama'a, da karatuttukan Sahihul Bukhari, na ce in Allah ya raya ni, ni ne da kaina zan zauna in sauke su daga cikin kaset su bayyana a rubuce, sannan in bi in gyaggyara su, sannan in tabbatar da cewa wannan shine tafsiri na, wannan shine fassara ta ta Sahihul Bukhari. Amma in wani ne ya ɗauka ba ni ba yayi, a wurin malamai ba za a amintu da wannan ba, saboda tsarin abin da kake shiryowa kake faɗi in a magana ne yakan sha bamban da inda rubutawa za ka yi. Shi yasa gaskiya abin da wasu ɗalibai na Usaimin suke yi a zamanin nan, malamai da yawa ba su amince da shi ba. Shine galibi ɗaliban Usaimin suna so su yi muƙawama da duk abin da aka ce Albani ya rubuta da hannunsu, sai su ce su ma suna son su bayyana cewa Usaimin ma yana da irin wannan. Sai su je su samu kaset ɗin da Usaimin ya wani karatu makamancin haka, sai su juye shi sai ya zama littafi. Abubuwa da dama sukan faru suna kakkarawa waɗanda asali ma ba daga Usaimin ba ne. Yanzu kamar littafin Kitabul Ilm. Kitabul Ilmi ba Usaimin ya rubuta shi ba, kaset ne aka bi aka tattaro laccoci da ya ta yi akan harkokin ilimi, sai aka bi aka ainihin tara su wuri guda. Don haka zaka ga wata magana gutsirarriya ce, wata bata cika ba, wata tana karo da junanta. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Shi yasa wani ya taɓa bugo mini waya wani lokaci daga Abuja, ya ce yana aikin transcribing, wato yana sauke muryata ta zama rubutu na karatun littafin Sarimul Battar. Na ce to ban dai bashi izini ba, ba da yawuna ba, saboda abubuwa za su iya faruwa waɗanda za a danganta su zuwa gare ka, wanda kai inda rubuta su ka so kai ba haka za ka rubuta su ba. Akwai bambanci tsakanin lacca da za ka yi ta a rubuce da wadda za ka yi ta da baki. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Abin da muka ga malamai suna yi irin haka shine, idan malami ya zauna ya rubuta tsararriyar lacca wadda ya tabbatar da ita, ya zo ya gabatar da ita da baki, to ita ce za a iya ɗauka a buga ta, don dama asali me yayi, asali ya rubuta ta ne. Kamar littafin At-Tawassul Anwa'uhu wa Ahkamuhu nawa na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Kamar tafsirin Ibn Kathir. Kun san Ibn Kathirin ya zauna ya rubuta tafsirin ne da kanshi, sai zan ya haddace abin shi kakaf, sai zo yana karantar da ɗalibai da ka suna rubutawa. To sai dai abin da malamai suka tabbatar mana, kamar yadda yau shekara 2 malam mashhur yake gaya mini, asalin nuskar Ibnu Kafirin din har yanzu ba a same ta ba, waccan ta asali. Wannan da ke yawo a hannun jama'a nuskar da ya imla'i ce da ka, wadda ana ganin cewa akwai wasu wurare waɗanda da an samu waccan da ya rubuta, to waccan za ta fi kammala. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Waɗannan matsaloli da muke tattaunawa jama'a, galibi masu sauraron tafsiri sai dai su yi haƙuri, domin muna tattauna matsaloli ne waɗanda sun shafi ainihin ɗaliban ilimi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To menene ya jawo yawan ƙarya ga Abdullahi ɗan Abbasin? Daga cikin abubuwan da suka jawo yawan ƙarya ga Abdullahi ɗan Abbasin, na farko akwai ƙarya da aka yi dan a ɓata shi, a ɓata addinin musulunci. Shine Yahudawa da suka gane cewa yana da yawan tafsiri, su ma sai suka rinka kakkara wasu abubuwa suna danganta gare shi, Su ne irin waɗancan orientalist. Sannan sai masu riwaya waɗanda su kuma sukan ƙara wa abin ruwa. Mutum ya samu fassara ayoyi biyu daga Abdullahi ɗan Abbasin, sai je fassara ayoyi 10 kuma gaba ɗaya sai ce duk daga Abdullahi ɗan Abbasin ne. Idan malamin hadisi ya zo ya ƙure shi, sai ya ce a'a, ayoyi biyu ne kawai daga Abdullahi ɗan Abbasin, sauran takwas ɗin fa shine ya fassara, amma wai ya ɗauki salon Abdullahi ɗan Abbasin ne. Wannan zai zama dalili? To lallai sai an yi taka tsantsan ainihin akan haka. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To jama'a, kun ji makarantar Abdullahi ɗan Abbasin, kun ji kuma Abdullahi ɗan Abbasin ko? To su waye ɗaliban makarantar? Kuma ina ne maƙar, ina ne permanent site, ina ne wannan makaranta ta rayu? Ita dai makarantar Abdullahi ɗan Abbasin ita ce makarantar Makka. Don haka in ka ji ana cewa 'yan makarantar Makka na tafsiri sun ce kaza, to ana nufin Abdullahi ɗan Abbasin da shi da ɗaliban shi. Shahararru kuma daga cikin ɗaliban akwai Sa'id ibn Jubairin, akwai Mujahid, akwai Ikrimatu, akwai ainihin Tawus, sannan akwai Ata'u ibn Abi Rabah. Waɗannan wani ikon Allah dukkan su bayi ne Abdullahi ɗan Abbasin ya ainihin ‘yanta su. Yana da wannan hikimar, aka ce in ya je kasuwar bayi ya ga yaro mai hazaka ko saurayi mai basira, sai ya siyo shi, sai ya ‘yanta, sai ya ci gaba da karantar da shi. Ina fatar mun gane wannan da kyau. Saboda haka kun ji a taƙaice waɗannan ɗaliban. Ba na so in tsaya ɓata lokacin ba da tarihin su ɗaya bayan ɗaya, amma ga hikimar da zan yi. Ranar duk da Allah Maɗaukakin sarki ya sa zan kawo muku wata fassara daga Abdullahi ɗan Abbasin ta hanyar ɗaya daga cikin waɗannan almajiran, zan ɗan tsaya ɗan tattauna muku takaitaccen tarihin wannan ainihin sahabi ko kuma wannan almajiri na Abdullahi ɗan Abbasin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Sannan kuma sai mu wuce ainihin makaranta ta gaba, ita ce makarantar Iraki. Muka ce makarantar Iraki, muna nufin makarantar Abdullahi ɗan Mas'udin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Shi ko Abdullahi ɗan Mas'udin yana ɗaya daga cikin manya-manyan ainihin sahabbai waɗanda suka koyi karatu a hannun Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lallai kamar yadda kake ji ake cewa Abdullahi ɗan Mas'ud, wannan shine sunan da ya shahara da shi, alkunya shi Abu Abdurrahman, mahaifiyar shi kuma ta shahara da sunan cewa ummuhu, aka ce Ummu Abd, ana ce mata uwar bawa, saboda shi akan ce mishi Abd, bawa, to ita kuma sai ta shahara da uwar bawa. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Shi Abdullahi dan Mas'udin yana daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina, yana daga cikin waɗanda suka yi hijira, mutumin Makka ne, ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar da shi Alqur'ani. Har wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kira shi ya ce, "Iqra alayya suratan Nisa, ka karanta min suratun Nisa." Sai ainihin shi Abdullahi yake cewa, "A aqra'u alayka wa alayka unzil? Ni din ne zan karanta maka kuma a halin kai aka saukarwa?" Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, ina son in ji wani na yana karanta Qur'ani ne in gane yaya abin yake, yaya daɗin shi yake da makamantan haka." Yace sai na fara karanta mishi suratul Nisa har sai da na kai idda Allah yake cewa, "Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida." Yace ina kaiwa daidai wannan wurin sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce ainihin wato, "Hasbuk, hasbuk, saurara, saurara, ya isa." Idanuwan shi suka cika da hawaye, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kuma Abdullahi dan Mas'udin shi ma ya ruwaito kira'a Alqur'ani, tare da cewa al'amari ya faru, malamai daga baya ba su lamunce da kira'a shi ba. Shi yasa za ga mai Muktasar yana cewa wanda duk ya karanta Alqur'ani da kira'ar Ibnu Mas'udin, sallar shi ta ɓaci. Amma kuma ya zo a cikin hadisi, tabbataccen hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, "Man sarrahu an yaqra alqur'ana ratban kama unzila falyaqra'ahu ala qira'ati Ibn Ummi Abd." Wanda yake son ya karanta Alqur'ani gar, to yayi karatu da irin kira'ar Abdullahi dan Mas'udin. Dan haka su malaman hadisi sun tabbatar da cewa in an yi kira'ar da kira'ar Abdullahi dan Mas'udin ta yi. Amma me yasa malaman fiqh ba su ɗauke ta ba?
Wato abin da ya faru lokacin Sayyidina Uthman da rikici yawa dangane da abin da ya shafi karatun Alqur'ani, wannan ya karanta, wannan ya ce ba daidai ba, a ci kwala nan, a yi dambe nan, wannan ya ce ba zai bi sallah ba, sai Sayyidina Uthman ya bi sai ya tattara su akan harafi guda. Abin da ake nufi da harafi ɗin nan da ya zo cikin hadisin Bukhari cewa Alqur'ani ya sauka ne da harufa bakwai. Harufa bakwai din ba kira'o'i bakwai ba. Misali, zo, taho, yaka. Wannan a Hausa duk suna bayuwa zuwa ga abu ɗaya ko? To inda za ka koma da su ƙira'a Alƙur'ani to sun zama haruffa uku kenan. Zo, taho, yaka, aqbil, ta'al. Misali, yanzu ire-iren waɗannan wurare da za ka zo karanta ƙur'ani, nan ka ji wannan ya ce kaza, nan ka ji wannan ya ce kaza, nan ka ji wannan ya ce kaza, to sai rikici yake kacaɓewa. Shine sai Sayyidina Usman gaba ɗaya sai ya haɗu, sai ya sa aka rubuta Alƙur'ani da ainihin harafi guda ɗaya. Ma'ana madadin wannan ya karanta da ta'al, wannan ya karanta da aqbil, tare da cewa duk daga manzon Allah ne, ba wanda ya ƙarya cikin su. Amma kuma kai baka san nawa daga manzon Allah ba ne, ni ban san naka daga manzon Allah ba ne. Har a zamanin manzon Allah ma rikici ya fara faruwa. Wani sahabi yana karatun Alqur'ani, sai Umar ya ji yana kira'a ba irin wadda Annabi ya koyar da shi ba. Umar ya ce sai na kasa haƙuri, sai na miƙe tsaye akan shi. Ya ce kamar in taɗiye shi, sai dai na haƙura ya sallama. Yana sallama sai na ci kwalashi. Ya ce mini, bawan Allah, lafiya? Umar ya ce na ce ina lafiya, kana karanta Ƙur'ani ba yadda Annabi ya koyar da ni ba. Da suka je wurin Annabi, Annabi ya ce saka shi. Umar ya ce sai na sake shi. Karanta mu ji. Umar ya karanta, manzo Allah ya ce daidai ne, haka na karantar da kai kuma haka aka saukan mu. Kai ma karanta. Ya karanta, ya ce daidai ne kuma haka na karantar da shi, haka kuma aka saukan mini. Shine sai Annabi ya ce wannan Alqur'ani an saukar da shi da haruffa bakwai. To waɗannan haruffa bakwai, kamar yadda nake ƙara maimaitawa, kalma ce guda ɗaya za ta zo, amma salon faɗanta sai ya sha bamban, kamar yadda Bazamfare zai faɗi kaza, ba Sakkwace ya ce kaza, ba Zazzagi ya ce kaza, ba Katsina ya ce kaza, amma duk suna bayuwa zuwa ga ma'ana ɗaya ne. To amma da rikici ya rikici, sai Sayyidina Usman sai ya zaɓi wacce lahajar ce daga cikin wannan Ƙuraishawa suke yi, cewa kenan ita ce Annabi yake yi. Sauran in ka zo wurin Annabi ya gane kai daga ƙabilan Mudar ne, sai ya karantar da kai da irin taku lahajar. Kai kuma in ka zo daga kabila kaza, sai ya karantar da ku. To tun da rikici yawa, yanzu a shafe kowanne, a tabbatar da ƙira'ar da aka ga ita ce daidai da harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Ƙur'ani yau da ike rubuce a duniya kakaf, to yana rubuce ne da Ƙuraishanci. To shi Ƙuraishancin shine ya wannan saɓanin bamban da kake jin yanayin Warsh yana shan bamban da yanayin Hafs, da yanayin wane, da yanayin wane, da yanayin wane. Don haka duk abin da kaji ana karanta Alkur'ani da shi a duniya a yau, to daidai ne, karkai musun ko ɗaya daga ciki. Kuma babu wani abu wanda sahabbai suka rage daga cikin abubuwa waɗanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Innama saɓanin wancan rikici ne da ya faru, sai suka ga cewa to a tabbatar da harafi guda ɗaya daga cikin haruffan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya karantar. To a nan abin da nake jawo hankalinka, wannan ƙira'a ta Abdullahi ɗan Mas'udin to ba ta yi daidai da irin yadda wasu kalmomi suke a cikin wannan ƙur'anin namu ba. Ko kun gane? Misali, za a zo wurin ji'ina, sai ka ji ataina. To yanzu kamar wannan wurin, Abdullahi ɗan Mas'udin abin da zai karanta ɗin sai ya saba da yadda kake jin shi a ƙur'anin nan. Su malamai na hadisi sai suka ce tunda ya tabbata abin da Annabi ya karantar da shi ne, to wannan babu tantama a kai. Ko kun fahimta? Su ko malaman fiƙihu sai suka dubi abin da cewa to ai Usman amirul mu'minina ne, tun da ya dakatar da duk waɗannan ƙira'o'i ya tabbatar da harafi guda, to duk wanda ya karanta Ƙur'ani ba da irin wannan karatun da Sayyidina Usman ya tabbata a Mushaful Imam ba, to ƙira'a shi ba ba. Amma gaskiyar magana jama'a, wanda har ya iya samun ya iya ƙira'ar Ibn Mas'udin, wanda abin da malamai kenan suka ce, zai yi wahala Yanzu mai yiwa iya samun Qur'ani ko kuma wanda ya iya ƙira'a da irin wannan ƙira'a. Amma in har zaka karanta da irin ƙira'ar tashi ta yi, domin dama ba ta da wani lahani. Kaɗai dai tana daga cikin ƙira'o'in da Sayyidina Usman bai tabbatar da su a cikin Mushaful Imam ba. Waɗannan bayanai ne masu tsawo ƙwarai da gaske waɗanda sai ka samu littattafai irin wannan at-tafsir wal mufassirun, al-ittiqan fi ulumil Qur'an da at-tahbir da majmu'ul fatawa ta Ibn Taymiyyah, zaka ga ƙarin bayanai dangane da waɗannan abubuwan. Amma dai babbar magana ita ce Abdullahi dan Mas'udin yana daga cikin waɗanda suka ruwaito Alqur'ani daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kaga wannan ya nuna cewa ya samu ainihin wannan daraja. Sannan a ɓangaren ilimi kuma malamin hadisi ne, kuma malamin fiqhu ne. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya sanya shi daga cikin ainihin malamai na tauhidi. Don haka tafsirin Abdullahi dan Mas'ud abin dogaro ne. Amma shi ma fa sai ka tabbatar da cewa hanyar da tafsirin ya zo gare ka ya inganta. Ba wai duk abin da aka zo aka ce maka Abdullahi dan Mas'udin ya ce ba, sai ka ce ai malam ya ce ana karɓan tafsirin shi. A'a, sai in hanyar ta tabbata. Ina fatar mun gane. Abin da yasa muke yawaita faɗin haka, Imamu Ahmad bin Hanbali, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, yana cewa daga cikin abubuwan da ba a cika samar musu isnadi mai inganci ba, daga ciki akwai tafsiri. Mas'aloli da yawa da ake ruwaitowa a cikin tafsiri ba su ainihin inganta ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To idan kun gane wannan, sai mu dawo kan takaitaccen tarihin wannan makaranta ta sahabi Abdullahi dan Mas'udin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Shi kuma manya-manyan ɗaliban shi akwai Alqamatu ibn Qais, akwai Masruq, duk waɗannan suna daga cikin ainihin ɗaliban shi. Akwai Al-Aswad ɗan Yazid, akwai Marra Al-Hamdani, akwai Amir Ash-Sha'abi, sannan akwai Al-Imam Al-Hasan Al-Basri. Waɗannan suna daga cikin waɗanda suka shahara. Hakanan Al-Imamu Qatada. Duk waɗannan suna daga cikin almajirai shahararru na makarantar Iraki, makarantar Abdullahi dan Mas'udin, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin ƙara mishi yarda. To sa'an nan sai kuma makarantar Madina. Idan muka ce makarantar Madina ta tafsiri, muna nufin makarantar Sayyidina Ali dan Abi Talibin. Shi kuma shine ya kafa makaranta ko jami'ar karantar da tafsiri a ainihin Madina. Sayyidina Ali, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin ƙara mishi yarda, kamar ka ce wadatacce ne daga a tsaya a yi dogon tarihin shi, domin na daidai ya fi duk waɗancan daraja da muƙami da matsayi, hatta dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma in mun so mu takaita, sai mu ce shi Sayyidina Ali sirikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan wan mahaifin manzon Allah wanda suke uba ɗaya uwa kowa da tashi da manzon Allah shine ya haife shi, shine ainihin Abu Talib. Sannan Abu Talib shine yayi rijistar Sayyidina Ali da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin ko ibada ya ga annabi zai tashi yayi, sai ce tashi ka je kai abin da dan uwanka yake yi. Sayyidina Ali, Allah madaukakin sarki ya karrama shi da matsayi da darajoji masu ɗimbin yawa. Daga ciki shine annabi ya amince ya baiwa auren yar da ya fi ƙauna a duniya fiye da kowace ya, yadda ta fi kowace ya kama da shi da ɗaukan halin shi, yar da ita ce ta bi bayan shi dab da rasuwar shi daga cikin mutanen gidan shi. Ina nufin Fatimatu Zahra. Ta hanyar Sayyidina Ali, Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da ‘ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne na zurriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Khadija, waɗanda har ƙarshen duniya za su bayyana wajen gyaran addinin musulunci. Domin Almahadi da zai bayyana jika ne daga cikin jikokin Sayyidina Ali ta hanyar Fatimatu Zahra. Don haka waɗannan martabobi na Sayyidina Ali lallai suna nuna kusancin shi da ƙimar shi ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ainihin wato ya rage abin da kaɗai muke so mu nuna a nan, Sayyidina Ali ya yi karatun shi a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayin da ainihin wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake da rai. Bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Sayyidina Ali al'amarin shi bai kasance irin al'amarin Abdullahi dan Abbas ba, domin Abdullahi dan Abbasin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda, shi Ya koma ya zama ɗalibi ne fitik ga sai Sayyidina Abubakar da Umar. Amma Sayyidina Ali, kasantuwar halin da ya samu kanshi, gaskiyar lamari ba irin halin Abdullahi ɗan Abbas ba ne. Wato ya samu kanshi ne a halin shi ma malami ne mai zaman kanshi, tare da girmamawa da matsayi da yake bai wasu Sayyidina Abubakar. Galibi idan ya samu wata fahimta wadda su ba su samu ba, to abin da yake faruwa a irin wannan lokaci, yakan ainihin wato ɗauki matsayi ne irin na malamai masu bincike, sai ya ainihin wato kira su domin a zo a yi ainihin wato mujalasa ilmiya, a tattauna akan ga mas'ala kaza da ta taso, menene kai Abubakar kake fahimta akan haka? Mas'ala kaza da ta taso, Umar me kake fahimta dangane da ainihin wato kaza da kaza da kaza da makamantan haka? To waɗannan ainihin a taƙaice su ne matsayin Sayyidina Ali, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Na'am. To sai ɗan tuntuɓan harshe da ne dangane da makarantar Madina da na ce, wato makarantar Madina Ubay ibn Ka'abin shine ainihin yake jagorancinta, ɗaliban kuma su ne su al-Imamu Abul Aliya, wanda zaka ga kashi 90 ko 95 na fassarorin Alqur'ani da ke cikin Sahihul Bukhari, Imam al-Bukhari ya ɗauko daga Abul Aliya ne, da kuma Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, sannan sai kuma Zaidu ɗan Aslam. To waɗannan su ne shahararrun ɗaliban ainihin wannan makaranta. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To bayan nan jama'a, tafsiri sai ya koma kan waɗannan ɗaliban waɗanda su ne sahabbai suka karantar, su ne irin su Mujahid, su ne irin su Ikrima, su ne su Abul Aliya da makamantansu. Su kuwa hanyar da suka bi suka rinka yin tafsiri bata gaza daga irin hanyar da malamansu suka rinka yi wa ɗalibansu tafsiri ba, sai dai a gwargwadon yadda malaman ilimin tafsiri suka bayar da tarihi cewa su ne suka fara ɗaukan salon a zaunar da ɗalibai a fara musu tafsirin Alƙur'ani tun daga farkon shi har ƙarshen shi, sai dai ba su yi ƙaidi da Ramadan ba, ba a yi ƙaidi sai watan azumi ba. Ana yin tafsiri wanda al'umma suke taruwa na gari gaba ɗaya su saurara don su ji ma'anonin Alƙur'ani, su yi tambayoyi, a yi musu bayani. Sannan ana ware wasu ɗaliban ilimi waɗanda ake karantarwa, waɗanda su waɗannan ɗaliban ilimi su ne ainihin ake sa rai su zama malamai. To waɗannan su ne suka fara karantar da malamai na irin su Imam al-Bukhari da makamantansu. Don haka za ka samu isnadodinsu suna cikin littattafai kamar su Sahihul Bukhari, kamar Musannaf na Ibnu Abi Sheba, kamar Sahihu Muslim, kamar Sunan Tirmidhi da makamantan littattafai ire-iren waɗannan. Amma al-Imamu Ibnu Jarir tabari yana daga cikin malaman da suka yi zaman tattara galibin waɗannan isnadodi. Sannan wanda ya biyo bayan shi akan wannan aiki sai al-Imamu Abdurrahman Ibnu Abi Hatim Ar-Razi, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin gafarta musu. To idan jama'ar musulmi sun fahimci waɗannan bayanan da kyau, yanzu bayanai na sun fara bayyana kenan salon tafsiri ya fara komawa cikin littattafai ko? To wani salo ne malamai suka ɗauka wajen tafsirin Alƙur'ani? Sai malamai suka ɗauki salo iri-iri. Salon farko shine duban Alƙur'ani a matsayin littafi ne wanda yake ɗauke da wani saƙo. Saƙon nan ya kasance ko dai na tauhidi ne, ko na tarihi ne, ko na fiƙihu ne. Misali, wani malamin zai ce zai fassara ayoyin Alƙur'ani ne waɗanda suka zo da tarihin annabawa, don haka zai bi tun daga Baƙara har zuwa Nasi, duk inda ya ga wata aya ko sura ta yi tarihin annabawa, to zai bi zai tattara ta, sai ya ainihin haɗa, sai ya fassara su gaba ɗaya. Wannan irin salon tafsiri shi ake kira at-tafsirul mawdu'i. Wato tafsiri ne amma ba jimilla Alƙur'ani ba, zai ɗauko tarihin Annabi Musa ne ko Annabi Isa ko dukkanin annabawa. Waɗannan galibi ba su cika kiran littattafansu littattafan tafsiri ba, sukan kira littattafansu da cewa ƙisasul anbiya, ko su kira su da cewa ƙisasul Qur'an. Ka kiyaye wannan da kyau. To daga cikin waɗannan nau'i, littafi mafi inganci shine Qisasul Anbiya na al-Imamu Ibn Kafirin. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. An samu wani malami daga baya baya ya rubuta littafi Qisasul Anbiya, sai dai yayi kurakurai masu ɗimbin yawa, domin in ya zo tarihin annabawa Yana haɗo tarihin da ya zo ne a Ƙur'ani da Bible, Old da New Testament, ba tare da ya tace ba, kawai sai karmatsa gaba ɗaya sai jera su. Wannan shine Malam Abdul Wahab An-Najjar. Wannan littafi nashi yana da matuƙar haɗari, don haka ku kiyaye. Salo na biyu shine a samu wani malami ya ce zai yi tafsirin Alƙur'ani amma ayoyin tauhidi da aƙida. Wannan shine irin tafsirin da na fara mana daga bara a ainihin Muciya, da nake duba tafsirin ainihin wato Sabilur Rashad fi Hadi Khairul Ibad na Al'allamatu Sheikh Muhammad Taqiyuddin Ibn Abdulkadir Al-Hilali, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan kuka duba, ayoyi ne yake ɗibowa waɗanda suka shafi matsalolin tauhidi ko kuma shirka kawai ake tattaunawa a kai. Misali, yanzu tafsirin ayoyin da muke tun daga kwanaki 3 da suka wuce har zuwa yau da muka yi a Muciya, mun yi tafsiri ne dangane da aya ta 101, 102 da 103, ayoyin da suke magana dangane da sihiri da aka danganta wa Annabi Suleiman, Allah ya wanke shi ya barrantar da shi. Ta iya yiwa ka ce mecece alakar yanzu ire-iren waɗannan ayoyi da tauhidi? Na'am, sihiri kafirci ne, akasin shi kuma fa shine tauhidi da dogaro da Allah da yaƙini. A ƙarƙashin wannan, ire-iren waɗannan tafsirai jama'a, zaka ga galibi suna ba da muhimmanci ne da ayoyin aƙida da ayoyin tauhidi, sai kuma ayoyin shirka, domin su bayyana haɗarin da shirka take da shi in an ainihin aje ta, musamman gefen tauhidi. Sannan nau'i na uku na waɗannan malaman su ne malaman da suke su malaman fiƙihu ne, amma kuma sun iya tafsiri. Don haka su suna kallon Ƙur'ani ne a matsayin littafin fiƙihu, littafin shari'a. Na haka in suka tashi za su dubi duk ayoyin da suke da alaƙa ne da fiƙihu sai su tattauna da dukkan matsalolin da suke da alaƙa da fiƙihu. Don haka sadda zai kawo maka Suratul Fatiha, ba zai tsaya fassara maka ita ba. In ya zo kawai sai dai dubi wasu kalmomi ya fassara sai ya wuce, sai zo ya ce maka ina hukuncin karanta Fatiha a cikin sallah. Ya ce malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, to ina hukuncin karanta Suratul Fatiha din a mafi yawancin raka'o'in sallah? Ire-iren waɗannan an samu al-Imamu Abubakar al-Jassas ya rubuta, an samu al-Imamu Abubakar Ibn al-Arabi ya rubuta, al-Imamu Shafi'i ma an tattara ainihin littafi dangane da hukunce-hukunce irin wannan, an sa mishi Ahkamul Qur'an. Sannan littafi mafi girma a wannan fagen shine littafin al-Imam al-Qurtubi, wanda ba dan Allah maɗaukakin sarki cikin iyawar shi yasa ban ci gaba da tafsiri a masallacin Bakin Dogo ba a can Cikaji a nan Zaria, wanda na fara yau shekara 19 da ta gabata, da tuni mun ci ƙarfin wannan tafsirin, domin da shi nake riƙewa lokacin nake tafsiri. Kaset 44 rak muka yi, amma kaset 44 ɗin nan gaba ɗaya ba a ci ayoyi 100 ba na Suratul Baqara. Kuma ma a lokacin ba ne mai tsintar kwarkwata ba ne, ina ɗauki ɗaiɗai ne game da mas'alolin, wanda da ana cewa ana bin mas'alolin ɗaya bayan ɗaya ne, babu shakka ba za a wuce ayoyi guda 10 ko 15 ba na Suratul Baqara zuwa waɗannan kasusuwa. To fa'idar wannan tafsirin shine ba da muhimmancin cire matsalolin fiƙihu a cikin Alƙur'ani. Misali, matsalar idda, wata nawa ake yin idda? Ko matar da mijinta ya mutu ya barta da ciki, menene za a lura da shi wajen iddarta? Haihuwa ko kuwa watanni 4? Sai kawo maka wasu malamai sun ce wata 4 da kwana 10. Don haka ko da cikin ɗan wata 8 ne in mijin ya rasu, to bayan wata 1 da rasuwan mijin ko ta haife, a fahimtar waɗannan malamai ba ta gama ainihin takaba ba har sai ta ƙarasa sauran watanni 3 da kwana 10. Wasu malaman kuma sai su ce a'a, haihuwarta ita ce takabarta. To in ya kawo maka ra'ayoyin malaman guda biyu, ya kawo maka dalilan kowanne, a galibin lokaci kuma sai ya ƙoƙarin tabbatar maka da abin da yake daidai. Ko mun fahimci wannan da kyau? Waɗannan malamai su kuma abin da suka ba da muhimmanci dangane da tafsirin Alƙur'ani kenan. To kun ga wannan wani salo ne ɗaya daga cikin salon tafsirin Alƙur'ani. To sannan akwai kuma salon yi wa Alƙur'ani ɗin gaba ɗayan shi fassara. To wannan salon shi kuma ya kasu kashi biyu.
Akwai at-tafsiru bil ma'thur, akwai at-tafsiru bil ra'ayi. At-tafsiru bil ma'thur shine ka ɗauko aya alqur'ani sai ka ajiye ta, sai ta kai ta gayyato wasu ayoyi waɗanda za su fassara ta da waɗansu hadisai waɗanda za su fassara maka ita, ko kuma wasu fatoyi na ainihin sahabbai ko tabi'ai. Galibin lokaci sai ya zama irin wannan tafsirin kai baka da naka ra'ayin ko ƙwaya ɗaya a ciki, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Malamin da ya fi shahara a wannan fagen da wannan surar shine al-Imam Suyuti a cikin tafsirin shi mai suna Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur. Amma Ibn Jarir at-Tabari shi ma wannan salon ya ɗauka, sai dai shi yana kawo aya, ya kawo hadisai da isnadin shi, ya kawo asarai da isnadin shi, sannan ya kawo saɓanin malamai a ƙarƙashin waɗannan hadisai da yake kawowa don fassarar. Sannan galibin lokaci yakan karkata zuwa ga nashi ra'ayin. Shi wannan kusan zamanin su ɗaya da Imam al-Bukhari. Sannan bayan su sai aka samu wani gwarzon malami ɗan gidan malami, shine al-Imam Abdurrahman ibn Abi Hatim razi. Shi al-Imam Abdurrahman ibn Abi Hatim razi ya rubuta tafsirin Alqur'ani mai girma, sai dai abin takaici gaskiya har yanzu ba a samu kammalallen tafsirin ba. An samu cikakken shi amma wasu wurare sun ɓata, don haka da aka tashi sai aka buga shi da gwargwadon abin da ya samu, aka rinka duban malaman da suka rinka ɗibowa daga gare shi, kamar su Ibnu Kafir, kamar su Suyuti, ana ɗiba ana ciccike wasu wurare da suka ɓata. Don haka har yanzu tafsirin yana nan, mujalladi 16 ne aka buga shi, amma akwai wasu wurare da suka ɓaɓɓace. Amma tafsirin al'imamu Ibnu Jarir na Tabari yana nan cikakken shi. Sannan daga cikin tafsiran da suka ba da muhimmanci a wannan fagen, su kuma su ne suna haɗawa da at-tafsiru bin ra'ayi, shine tafsirin al-imamu Shaukani. Shaukani yana yin ƙoƙarin ainihin tafsiri ne bainar diraya war riwaya, ya kawo daga malaman farko, ya kawo daga aya kaza, ya kawo daga hadisi kaza, ya tattauna game da inganci ko rashin inganci, sa'an nan kuma sai ya zo ya fara bayyana nashi ra'ayoyin a matsayin shi na mujtahidi mai yin tafsiri. Jama'a, wannan yana ɗaya daga cikin ainihin salo na farko da salon tafsiri ya ɗauka a fagen at-tafsiru bil ma'thur. Wannan tafsirin daga cikin muhimmancin shi yana samar maka da natsuwar zuciya cewa abin nan da malamin nan yake faɗi ba ra'ayin shi ba ne. Yana kawo maka aya, sai kawo maka wata ayar da za ta taimake shi wajen gano ma'anarta, sannan ya kawo maka hadisi, sannan ya kawo maka fassarorin malaman salaf. To daga ƙarshe wanda ya shahara a wannan fagen shine al-Imam Ibn Kafirin. Gaskiya Ibn Kafirin ya yi matuƙar ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya amshi addu'ar mahaifin shi akan shi ne, kuma ya share wa mahaifin nashi kuka. Domin mahaifin shi ya haifi ɗa ne, ɗan shi na farko ya sa mishi Ismail, ya haddace Ƙur'ani tun bai wuce shekara 10 ba. Uban ya fara koya mishi tafsiri, kafin shekara 2 yaro ya fara ƙwarewa da tafsiri. Yaro ya zama cikakken malamin tafsiri yana shekara 17, sai Allah ya ɗauki ran shi. Sai mahaifin ya takaici ƙwarai da gaske, sai ta addu'ar Allah ya mayan mishi da alheri, kuma Allah ya share mishi hawaye, kuma Allah Maɗaukakin sarki in ya share mai hawaye, Allah ya mayar mishi da ƙari akan abin da ya rasa. Ana cikin wannan addu'a sai aka ce ɗaya daga cikin matan shi ta haihu. Me ta haifa? Namiji. Sai ya ce Ismail ya dawo. Shine sai ya sanya sunan wancan ɗa wanda ainihin ya rasu. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana baiwar shi a cikin al'imamu Ibn Kafirin. Kana ganin daga cikin mafi shahara da inganci a cikin tafsirin Alƙur'ani shine al'imamu Ibn Kafirin, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wanda hatta Taqiyuddin al-Hilali ya ce ya gina nashi tafsirin ne galibin shi akan tafsirin Ibn Kafirin da Ibn Jarir at-Tabari. Waɗannan su ne takaitattun bayanan da zan yi akan abin da ya shafi wannan. Abin da ya rage mini a wannan fagen shine zan yi bayani dangane da at-tafsiru bir ra'ayi. To shi at-tafsiru bir ra'ayi shi kuma ya kamata ka gane ya kasu kashi biyu. Akwai at-tafsiru bir ra'ayi wanda ba ra'ayi ne irin wanda ka sani da ake zama ana tattauna labarun duniya da BBC ta faɗa akan teburin mai shayi ba.
Wannan ya ce ƙarya ne, wannan ya ce gaskiya ne. Ba abin da ake nufi da ra'ayi ba kenan. Ana nufin a nan at-tafsiru bid-diraya. Malami ne ya iya ilimin usulul tafsir, ya iya ilimin usulul hadith, ya iya usulul fiqh, ya iya lugha, ya karanta tarihi, sai ya zauna yana tafsirin Alqur'ani shi da kanshi. Daga cikin waɗanda suka yi wannan aikin akwai al-Imam al-Alusi, akwai al-Imam Fakhruddin Razi da makamantansu. To amma a wannan fagen an samu kuma waɗanda suke gaskiya su 'yan ra'ayin ne, don haka dukkan 'yan bid'a tafsiransu sun shigo ƙarƙashin at-tafsiru bin ra'ayi. A ƙarƙashin haka aka samu Mahamudu Zamakhshari ya rubuta tafsirin Kashaf, wanda in Allah ya so ane mini isharar lokaci yayi, gobe in na zo zan yi bayanai dangane da waɗannan irin nau'ukan tafsirai da kuma illa da haɗurran da ke cikinsu, da kuma cewa a galibin lokaci ba sa zama madogara, musamman ga abin da ya shafi tauhidi da aƙida, ko kuma sanin darajojin annabawa ko mala'iku ko kuma sahabbai ko salihai. Ba don komai ba saboda irin gurɓatacciyar aƙida da masu ire-iren waɗannan tafsirai suke da su. Jama'ar musulmi, in Allah ya kai mu gobe zan ƙarasa waɗannan bayanai, sannan zan taƙaita bayanai dangane da abin da ya shafi ilimin ulumul Qur'an. To mai yiwa a gobe ɗin mu fara tafsirin Alqur'ani mai girma insha Allahu ta'ala. Alqur'ani mu'jizar mu'jizoji. Da wannan muke cewa tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.